السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 18 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 5 ga watan huɗu miladiya 2026 in ya inganta, wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 85 ko? A wancan satin na nawa muka yi? Yawa 84 kenan ko? A? Da huɗu. 84 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Littafi wanda yake mana bayanin siffar sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganin shi, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatu namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Allah muke roƙo ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi baki ɗaya, laihikanmu kuma da kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Wanda a wancan karatu mun zo babi na ƙarshe na cikin wannan littafi, inda malam ya ce at-taslimu. Amma kahin mu zo nan mun karanta wata addu'a ko? Addu'a ta ƙarshe wadda muka yi bayani kan tawassuli ko? Wanda muna babi ne can asalin karatu wanda yake muna magana addu'o'in da ake bayan tahiya ko? Muka karanta addu'ar da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji wani na cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'u samawati wal ardi ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nar. Yace ya Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu, ya Allah ni ina roƙonka saboda godiya baki ɗaya ya Allah a gare ka take. La ilaha illa anta, ya Allah na yi imani ba wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai, wahdaka la sharika laka, ya Allah kai kadai ne Baka da abokin tarayya. Almannan, ya Allah kai mai baiwa ne. Ya badi'u samawati wal ard, ya Allah wanda ya kage halittar sammai da ƙasai. Ya zul jalali wal ikram, ya Allah ma'abucin girma da karamci. Ya hayyu ya qayyum, ya Allah rayayye tsayayye. Inni as'aluka aljanna, ya Allah ni ina roƙonka aljanna. Wa a'udhu bika minan nari, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga wuta. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li ashabihi, sai manzon Allah ya ce masahabban shi, tadruna bima da'a, kun san wannan mi ya roƙa? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, ai Allah da manzon shi su suka yi sani. Qala, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi. Shi annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kenan yana rantsuwa da wanda ran shi ke hannun shi, Allah ko. Laqad da Allah bismihi azim, lallai ya roki Allah da sunan Allah wanda yake mai girma. Wa fi riwayatin, a wani ruwaya, al-a'zam alladhi iza da'a bihi ajaba, sunan da in aka kira Allah subhanahu wata'ala, in aka roki Allah da wannan suna yana amsa. Wa iza su'ila bihi a'ta, in kuma aka roke shi yana bayarwa. Muna fahimta ko? To a cikin karatunmu mun karanta wannan addu'a kuma mun yi bayanin ta har a ƙasa ne inda mala yake cewa wannan tana muna ay fihi tawassul bi asma'illahi al-husna ko wa sifatihi. Wannan tana karantar da mu ƙasa lamba 2, tana karantar da mu cewa a yi tawassuli da sunayen Allah kyawawa da kuma siffofin shi. Wa huwa ma amara Allah ta'ala bihi, kuma wannan shine abin da Allah ya umarni da shi inda yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ai Allah yana da sunaye wanda suke kyawawa, don haka ku roki Allah da wannan sunayen. Kun ga wannan sahabi sai da ya tsaya ya yaba Allah subhanahu wa ta'ala, ya jinjina mishi, kaji sai da ya fara da mi tauhidi, ko ba haka nan ba ne ba? Bayan ya yaba Allah da tauhidi ya ce Allah kai kaɗai ne wanda ka halicci sammai da ƙasai, ya Allah kai ne ma'abucin girma, ya Allah kai ne ma'abucin karamci, ya Allah kai mai kyauta ne, ya Allah kai mai baiwa ne, ya Allah ina roƙonka ka bani aljanna. Kadi ba yadda ya tada Allah ko yayyaba Allah ya kaskantar da kanshi kuma. To wannan haka ake so in mutum yana addu'a ka yabi Allah ka jinjina mishi. Kai da ba kowa ba in ka shi ya mace ka kake rugawa ka yi. In maroki ya zo ya sa ka gaba yana ta sai kai dan wani shi ka wani, har da ƙarya yake gama ma da ita ko? Amma kuma sai ka ga kana ƙara kakkaɓe ma riga ka ƙura in Allah bai taimake ka ba ko? Za ka samu wani sakare ma mawaƙi yake kiran shi ya ɗauki kuɗi ya yi mi, ya ɗauki kuɗi ya watsa mishi ko? Wanda ya san abin da yake gayi kan shi ƙarya ne, ko ba haka nan ba ne? To balle wanda Allah shi kaɗai ne, kuma duk abin da aka gayi ma Allah subhanahu wa ta'ala na yabo da karamci da jinjina sun dace da shi, matuƙar shi ya yabi kan shi da wannan ko kuma manzon shi ya karantar da wannan. Muna fahimta ko? To kun ga duka bayan ya ida wannan abin da ya roƙi Allah sai ya ce yana roƙo Allah aljanna. To sai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji wannan addu'a. Da annabi ya ji sai yake ce masahabban shi, kun san wannan mutuna? Eh, kun san me ya roƙa? Kun san da me ya roƙi Allah? Sahabbai sabida girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma tawadu irin nasu, sai suka ce Allah da manzon shi su ne suka hisani. Muna fahimta ko? Sai annabi ya ƙara musu karatu ya ce musu to yaro ina rantsuwa, kalli karantarwa na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a ƙara nuna ma daraja da muhimmanci na wannan abin da wannan sahabi ya roƙa. Shi ne ke ƙaran nan da abin da wannan sahabin ya roƙa. Annan Muhammad sallam sai da ya ƙara musu da rantsuwa. Muna fahimta? Ai annan Muhammad sallam in yayi magana ba sai yayi rantsuwa ba za ka gazgata shi ko? Amman kalla saboda ya nuna musu daraja da muhimmanci na wannan abin yake cewa faqad da Allah bismihil azim, ya roki Allah da sunan shi ne wanda yake mai girma. Shine wanda wancan satin muka ce shine mi ismullahil azim, suna Allah mai girma ko? Wanda a can da zaka ji an cewa malaman tsuba suna da ko a ce ai wane yana da Yana da wani isimi ko to boka ne. Eh, a ce wane yana da kundi ko yana da wani hatimi ko akwai wasu ismul lahil a'azam. Ƙwarai da gaske a ce ai akwai wasu ismul lahil a'azam wanda in aka yi kaza da su za duk ƙarya ce, cuwa-cuwa ce. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi duk wani da zai yaudare ka, akwai wani nau'in bokanci da ake ma mutanen mu wanda saboda jahilcin su ya kai ba su gane shi ba. Suna ɗaukar zobe, ba sai kun taɓa lura ba, zobe wannan sai a ce ka nemo zobe azurfa ko sai a zo a buga ma wani tabulu gare shi, ko ba haka nan ba? Kaga wani sarasin kare, kaga wani dubul bai alambar, ko ba haka nan ba? Kaga wani faktar da ikista haka, ko wani tarkace za ka yi ta gani, wani rubutu wanda aljannu ma ba lalle su gane shi ba, ko sai a ce ma wannan ba a shiga da shi ban ɗaki, wannan na tsari ne, wannan na kaza. Kai yanzu dan Allah ƙarhe zai tsare ka? Ƙarhe, in dai kai mai tunani ne. Wai a ba to duk wanda kuka ga da irin wannan zoben, wallahi tallahi in ya san me yake ɗauke da shi, arne ne, ba musulmi ba ne ba. Mata da maza suna ɗauka zobe, kawai ana sa shi ne saboda ado. Me ya kai wani hatimi har da wani kaga wani ayatul kursiyu, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi duka ba daidai ba ne ba. Ismullahi alazim su ne wannan alhayyu alqayyum. Kuma wallahi duk matsalar ka in ka roki Allah da wannan sunayen sai Allah ya biya ma buƙata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ka yi imani da manzon Allah wahayi ake mai yana gai, to ka san magana shi ita kadai ce gaskiya. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Duk wani da ka ji an ce yana da ismullahi azim to boka ne, in dai ba alhayyu alqayyum ba ne. Kuma alhayyu alqayyum ai ba nashi ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba? Ana ta yaudarar mutane saboda an ga yadda mutane suke da jahilci da addini. Kullum shekaran jiya ne wai wata ta kira, wai malam ina addu'an nan da ake a zobe, wai ta sayi zobe tana son a yi mata addu'a. Na ce wace addu'a ake a zobe? Ta ce a ai ta su ma har rubutu ake. Na ce to dai iska ne ba na kirki. Duk wanda kika ga da rubutun nan ba mutumin kirki ba ne ba. Mutumin kirki yana tsayawa ne inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar da shi, ko ba haka nan ba ne ba? Manzo Allah ya hi kowa daraja, ya hi kowa kima, ko? To da haka mu abin da ya karantar ya wadace mu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga sai annan Muhammad sallam ya ce wannan ya roki Allah da sunayen shi wanda suke masu girma. To a wannan gaban ne sai muka shiga bayanin tawassuli, ko wanda mala ya ce akwai bayanin tawassuli a cikin wannan aya. Shine tawassuli da sunayen Allah da kuma siffofin shi, wanda a wancan karatun namu mun buɗe wannan littafin fatawa na Albani, mun karanta me ake cewa tawassuli. Shine ai neman kusanci da Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wabtagu ilaihi alwasila. Malaman tafsiri suka ce ai bil a'mali salihah, a nemi kusanci da Allah da ayyuka wanda suke nagari, ayyuka wanda suke masu kyau. Muna fahimta ko? To shine Muhammad Nasiruddin Albani sai yake cewa akwai nan wurin neman kusanci da mi? Ai neman kusanci da sunayen Allah subhanahu wataala ko kuma siffofin shi. Muka ce tawassuli ya kasu kashi nawa? Uku. Akwai tawassuli da sunayen Allah da siffofin shi, akwai tawassuli da aiki nagari, muna fahimta ko? Sannan kuma akwai tawassuli da addu'a na wani mutum mutumin kirki. To wannan muka ce insha Allah in lokaci ya isa za mu ba da misalce-misalce, ko? Ka dai yanzu misali wannan gashi ya yi tawassuli da sunayen Allah ko alhayyu alqayyum ya zul jalali wal ikram, ko? Kuma Allah subhanahu wata'ala ya amshi addu'a shi. Muna fahimta? Sannan akwai tawassuli da ayyuka wanda aka yi nagari, kamar mutanen nan guda uku wanda kamar da Imam al-Bukhari ya kawo ke cewa ar-raqim yana daga cikin mi su ne wannan mutanen. Mutane ne guda uku wanda suka shiga cikin kogo. Da suka shiga cikin kogo sai wani duci ya zo ya liƙe wannan kogon da suke ciki. Sun yi iyayensu ya za a yi su fita daga cikin wannan kogon sun kasa. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce to yanzu ina kallon abin da ya saura guda ne, shine kowa ya yi tawassuli da aikin da ya yi nagari, mu roƙi Allah da wannan aikin da muka yi hidda mu daga cikin wannan yanayin da muke ciki. Muna fahimta ko? Kaga wannan malam Bahaushe yake cewa yaro neman kuɗi ta abin saye bai zo ba, ko ba haka nan ba ne ba? To mu rinka ayyuka na alkhairi, Muna ajewa. Koko, sabida ko ta je ta dawo. Yanzu da ai ga su, to kai yanzu da suka shiga kogon na kuma ba su da aika alherin da za su tawassuli ha. Ha? Kun ga na harkon su sai ya fara da cewa shi mutum ne wanda yake makiyayi, yana zuwa ya nemo abincin da zai kawo gidan shi ya kai ma uwayen shi. Yace wata rana sai ya yo dare, da ya zo sai ya tarda uwayen nashi sun yi kwana, kuma ga yaran nashi suna kuka suna buƙatar wannan abincin. Ya ce sai ya haƙura da ya kama yaran, sai ya jira uwayen nashi sun ci kuma sun kwanta. Muna fahimta? Ya ce haka ya haƙura har sai da uwayen nan nashi suka tashi suka yi amfanin da za su yi, sannan ya kawo ma ɗiyan shi wannan abin. Sai ce ya Allah, har in na yi wannan aikin ne dan kai. A? Allah ka hutar da mu daga wannan. Sai dutsen ya ɗan kauce. Sai ya ce to na yi nawa, saura ku. A? To kaga tun daga nan yana karantar da mu abin da ya shahimi biyayya ga uwaye. Ko? Akwai sahabin da ya mutu wanda Annabi sallallahu alaihi yake tambaya kaza kaza ka mammashi, Annabi ya ce a bincika lahiya, ta ce ai tsakaninta da wani sai Allah. Me yayi? Ya ce ya Rasulullah, yana hihita matar shi a kaina. Annabi ya ce to dan wuta ne fa. Ta ce ai ba ta yahewa. Ce to a tattaro kayan wuta tun na a ƙona shi. Tausayi na uwa, sai ta ce ta yahe mishi. Muna fahimta? To uwaye suna da girma, suna da kima, suna da daraja a cikin addini. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa sahibuhu ba fi dunya ma'rufa. Ko wai in ma sun kasance ba wai mutanen kirki ba ne, shine ba su da addini. Amma Mamman mutum ko karuwa ce, wallahi ta cancanci ya girmama ta. Muna fahimta? Cika ji Allah cewa yake wala taqullahuma uffin. Malumai suka ce kalma na uff shine kalma wanda yake mataki na ƙarshe, wanda yake kamar shine abu wanda yake daga shi babu wani abu wanda bai kai shi ba na kusa da rishin girmamawa. Kamar ka uwayenka su yi ma wata magana ma ka nuna baka ji daɗi ba. A? Wala tanharhuma, balle ka yi musu tsawa. Allah ya ce wa qullahuma qawlan karima, ka gaya musu magana wadda take mai girma, wadda take akwai girmamawa a cikinta. To mahi yawanci yanzu mun tsinci kanmu, musamman in Allah ya sa kai dan boko ne wanda baka san Allah ba, sai kai kallon yanzu kai wayewarka ta ishi ta tahiyar da kai, dan mamaka ta ma umarni zaka ce a'a kawai ba haka nan ba ne ba. Kadiba Jurayj wali ne babba a wancan lokacin, ko ba haka nan ba? Ya koma daji saboda yanayin gari, kuma su daman Yahuda akwai wannan addinin su, yayi wani dan buka kawai shi nan ya tsaya cikin dajin bai komi sai bauta Allah. Wata rana yana sallah sai mammashi ta zo ta ce Jurayj, ta mai kira ɗaya, kira biyu, kira uku. Ya ce Allah ga sallah yana yi kuma ga mammashi na kiran shi, kawai sai ya ci gaba da sallah. Mun gane? Yanzu kawai uwar tashi sai ta yi mishi baki, sai ta ce kahin ya mutu Allah ya haɗa shi da harkar matan banza. To, kallo sallah yake yi. Kawai dama mutanen gari sai suka ce shi wancan da ya koma daji yana ta ibada ne ya yi kowa tsoron Allah. Ka san bakin da aka ce na Ustaz ne. Aba malam. Akwai ƙalubale, ce shi ya yi kowa imani ne. Da haka ya ma kamata kawai a shirya mai wani makirci. Suna tattaunawa ya za su shirya mai makirci, shi ya yi komi sauƙi ruwan nan mutanen. Shi yasa dan me yasa ka ga laihi yau garuruwan nan wani irin ɓanna ce ba ai, wace irin ta'asa ce ba ai, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To bari wani malami yayi kaji.
Za a yi ta yayatawa ko? Amma dubu wasu yi ba a ji nasu ba, kuma sun manta shi ma mutum ne kamar su. To wannan yana daga cikin abin da yake ƙara ya zama ɓanna a cikin al'umma, ya zama na su kasa gane malumai 'yan adam ne kamar su, za su iya yin daidai kuma za su iya yin kuskure, ko ba haka nan ba ne ba. To yanzu sai wata karuwa ta ce kawai ita a barta da shi, kawai in marici ya yi sai ta ɗan yi wanka ta yi yankin shi sai ta dawo. Yanzu kawai ranar nan sai aka ganta da ciki har ta haihu. Ke wance ina kika samu ɗa? Ta ce yau ba ku ga ina nake tahiya ba. Ce ina kike tahiya? Ta ce Jureju mana, da ana kallon shi wali mutuna Allah. Ta ce sai ku yi. To su kuma mutanen sai suka fara halin nasu. Daman mun ce ba da wancan ina, daman ba ustazancin gaske ba ne ba, daman ba muna haka irin maganganu da mutane suke ta yi. To kahin ka ce mi kuma suka je wurin nashi, ko da suka je kuma yana sallai, aka yi kira shiru kawai. Kahin ka ce mi su mutane har sun fara casa shi. Ko da mi aka yi sai suka ce ba kai kai ma wannan ciki ba. Kawai kai tsaye kwakwalwar shi sai ta gano waccan magana da mamashi ta yi mishi, sai ce to a jira. Ya kira uwar tashi ya ce to can ke kika roki Allah aka shiga wannan hali, yanzu ma ki roki Allah ya hidda mu. Kawai sai bayan wannan sai ce ma yaro, waye babanka? Jaririn. Kawai sai yaron ya ce mishi, ya ɗaga baki yake cewa ra'il ganam, wani mai kiwon awaki ne babana. Daga nan kuma sai aka ce Allahu akbar, ashe sheri ne ta mai babban waliyi ne. Kaji mutane da jiya har sun baje gidan shi, suka ce to ya bari su gina mishi gida da zinariya da kaza kaza, ce a'a su maida mishi nashi na ƙasa yadda yake kawai. To haka mutane suke. Na so wani malami da irin kusan wani abu ya faru da shi, ya rasu Allah ji kanshi. Kawai irin ya dage yana ta da'awa. Kawai yanzu sai aka haɗa kai aka yi sheri da wata yarinya, aka ce ta ce shi ya neme ta. Yanzu hayya hayya kawai har aka je wurin iko sai aka kama shi. Yanzu da aka kama shi da sunan mai laihi, aka yi aka yi kawai suka buga kai ga ƙasa suka ce shi ne. Ana ya bari a shiga kaza ko kuma ma ya yarda sai a zo a yi sulhu su janye ƙaran, sai ce a'a. Yanzu ka wani iko Allah, sai a nan Nijar fa sai da aka zo justice da rana tsakiya, mutane sun taru. To ai an ce mala ya yi Aisha ko kasa Allah in ya tashi wanke mutum. Aka tambayi yarinyar za ta mutuwa ta koma ga Allah, tsakaninta da Allah ta san shi. Kawai ta shi da kuka ta ce wallahi a gaban mutane fa. Ya aka yi? Ta ce da uwayenta aka haɗa kai, ta ce shi ne. Shi yasa ka riƙe Allah, za a yi ta ƙulla makirci. Yi ba ga Annabi Yusuf ba, shekara nawa gidan kaso, kallo sai da aka samu shaida fa daga cikin 'yan gidan wani ya ce in kana kamisu hukud da mundubirin ko da in kana kamisu hukud da min qubulin ko, da aka zo falamma ra'a qamisu hukud da min dubirin ko, sai aka ce qala inna hadha min kaydikunna ko, an gano ha. Amma saboda akwai mulki sai da Annabi Yusuf yayi shekaru a gidan kaso. Ha? To abubuwa ne wanda suke mutum zai iya haɗuwa da su. To almuhim cikin wannan abin da nake so mu ɗauka shine biyayya ma uwaye. Kalli wannan ibada ce yake yi, sallah ce yake, amma ta nafila da mamashi ta kira bai amsa mata ba, sai da kalli matsalar da ya shiga. Shi yasa in mace na sallar nafila ko ɗa na sallar nafila, in uwaye suka kira amsawa ake. Sallar farilla ce ake jira a kammala, saboda ita wannan tsakaninka ne da mahaliccinka. To uwaye suna da girma, suna da ƙima ƙwarai a cikin addini. Shi yasa ɗiya su tashi, duk mai sa albarka a rayuwar shi to yabo uwaye. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aljanna da tana mi Tana wurin uwayen shi. Kenan in mutum na sa aljanna, sannan in mutum na sa albarka a rayuwa, to yabi uwaye. Uwayen nan ba abun wasa ba ne ba, musulunci ya girmama su. Yasa duk inda Allah ya magana tauhidi ya ce abota mai shi kadai, sai ya ce to uwaye. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, sai ya ce mi? To haka ne, kalli girman uwaye ya kai bayan an kira bauta Allah su kadai, shi kadai, sai Allah ya ce to su ma a yi mi? A kyautata musu. To shi yasa duk ɗan da ya rena uwayen shi har abada ba shi ba nasara a rayuwa. Wallahi din nasarar da yi, in Allah ya mai wani mugun wurgi sai kaga duniyar da kanta ta wulakantar da shi, ko kuma Allah ya rinka mai talala dan ya tozarta shi a wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Muna fahimta ko? To sai tawassuli da alaikum salam.
Kalla akwai kisan da ake ba da ta wasu mutane ta inganta.
Kwarai da yawwa, kaga ga kisa ta Uwaisul Qarni ko shi da Umar. Annan Muhammad sallam ya ce su roƙa yayi musu addu'a. Uwaisul Qarni me ya kai shi a wannan daraja? Annan Muhammad sallam ya ce sahabban shi su roƙi wani wanda bai gan shi ba yayi musu addu'a. Shine mi? Biyayya ma uwaye. Uwaisul Qarni me yake? Mammashi ya riƙe yana mata hidima, yana ɗawainiya da ita. Amma yanzu mu ya muke? A? Ban ji ba.
Sai wanda Allah ya mara.
Sai wanda Allah ya marhama. Shi yasa irin waƙoƙin nan da ake yi makaranta tun yaro yana ƙarami ana gaya mai suwaye uwaye, ko wanda ake cewa mun gode Allah wanda baya da mata, kaji tauhidi. A? Yace mun gode Allah wanda ba shi da mata kuma bai da ɗa, Allahu bai da iyaye. Amma ya ce ka arena iyaye, babbar ibada ce kula da iyaye. Ya ce to kun shi ‘ya'ya wanda ke da iyaye su kula da su don Allah don su kiyaye. Waƙa ce mai tsawo ana yi ma yara. Kalli da aka fara da tauhidi sai aka zo da mi? Biyayya ma uwaye. Uwaye suna da darajar da ba ta misaltuwa. Kawai inda ba a yi ma uwaye biyayya inda suka wuce gona da iri. Mammaka ta tirsasa ka sai ka yi wani abu wanda yake saban Allah ne, to a lokacin sai ka tsaya mi? Sai ka tsaya, ba kuma rishin kumiya ba za ka yi nan ma. Ko kamar yadda na ji wani malami ya ce kuma wai in babanka ya aike ka sayan taba dole ka tahi, wai in baka tahi ba ka hiya laihi. A malam ba daidai ba ne ba. Siyan taba ba saba Allah ba ne ba. To la ta'ata li makhluqin ko baba yana ciki, to ba daidai ba ne ba, amma kuma ba rashin kumiya ba za ka yi. To mu tayi a gulguje. Sai na biyu ya ce shi kuma yana da wata me ake cewa kamar kuzini in shi yake son ya yi lalata da ita, ya yi da hanyar da ya kamata ya bi ta ƙiya. Ya ce ranar nan sai ta zo da buƙata. Ta yarda ya yi lalatar da ita, ta shiga cikin yanayi. Yanzu sai da aka zo ya shiga inda zai lalatar da ita, yana tuɓewa sai ta ce mishi ka ji tsoron Allah, kakka keta, kakka shiga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ma. Shine kuɗin nan naka ba su sa ka buɗe ƙofar da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta sai an biya sadaki. Shine ta mai wa'azi ya ji tsoron Allah, kuma Allah ya taimake shi sai ya ji tsoron nashi. Ya ɗauki kuɗin ya bata, ya ce kuma ta tahi. Sai ya ce ya Allah, har ina yi wannan ne dan kai. Ha? Ya Allah ka hidda mu daga cikin wannan yanayin da muke ciki. Shi ma dutsen sai ya ƙara buɗewa. Shi ma ana aika ga da ana yi ko sai ka ga mutum ya ƙi taimaka ma dangin shi. Duka wannan manya-manyan karuwan da kake gani su ake kula da su. Manya-manyan mutane mana. Koko. A to kai ɗan tigija-tigija ka isa ka riƙe ta. A?
Wani ya ce an ce manya-manyan mutane kuma manya-manyan mutane mana. To haka ne zaka samu wallahi tallahi malam, karuwan nan wata fawa da suke da ka san Allah ya jarrabe ku da shugabanni 'yan tasha ƙwarai da gaske, ko manya masu kuɗi 'yan tasha da haka ne. Malam zaka ga wani ɗan daudun mamara albarka, ɗan daudu ha zaka ga yahi duk wani latija a unguwarsu kusanci da wasu manya-manyan mutane, ko ba haka nan ba ne ba? Sai ku je ku yi ta lallaba kuna neman wata alfarma, sai kaga wani ɗan daudu ya ce kai da Allah shi immi Yohamma ya isa, sai kaga ya kira shi, kuma ba da Allah da Annabi zai haɗa shi ba ha, ya isa ya haɗa shi. Ko kuma kaga wata karuwa ƙwarai da gaske. To kaga duka wannan ina za mu tahiya. A nan wurin malumai suna cewa haka hallau akwai halaccin yin tawassuli da ƙin saɓan Allah da kai. Ai shi yanzu gashi damar ya samu yayi ko sai ya ƙi ko suka ce ba ga mata Annabi Ibrahim ba da suka je wannan garin, sarkin gari yana sa ana kamo shi mata yana lalata da su, kaji irin manyan manyan mutanen ko. A yanzu ko da yani heta zai lalata da ita, ta zabara ta yi nafila raka'a biyu, ta roƙi Allah ta ce ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin wannan mutumin, ya Allah ina tana tawassuli da budurcinta ake cewa ko menene da ta tsare da ƙurciyarta ba wanda ta yarda ya lalata da ita har sai da ta shigo gidan mijinta, ya Allah ina roƙonka kakka ba wannan dama ya keta mana alfarma. Yana taba ta sai faɗi ya suma. To kin shiga ɗaki ke da sarki, ki hito sarki ya mutu, yaya? A ta ce ya Allah taimake ni. Ka a ce na kashe wannan mutuna, kuma Allah ya tayar da shi, kuma da jaraba ya ƙara komawa. Ta sake yin tawassulin nan, ta roƙi Allah, ta ce ya Allah ka tsare mini wannan mutunci nawa. Nan ma ya ƙara haɗuwa ya suma, ta sake roƙo Allah ku bai waladu, daga ne ya to ce wannan aljana aka kawo mini. Ko yadda ta har sai da ya muta kyautar baiwa, wadda baiwan nan ita ce ta aihuwa ma Annabi Ibrahim ɗa. To kaga wai ana yin tawassuli da saban Allah da aka ƙi. Allah ya baka wata dama a wata ma'aikata, zaka iya detournament ka cinye wasu mulika wanda daga kai sai mahalicinka. Allah ya baka wata dama da zaka yin wata lalata, ko ba haka nan ba? Nan mala Albani da ya zo nan gaɓe ce ka kalla yanzu ya kai 'yan mata da dama ba karatu suke ba, mushanninsu suke lalata da su su ba su point, ko ba haka nan ba ne? A university, college, lycée duk ana yi. Kwarai da gaske cewa suke to kire dubule a wallahi sai dai in baki waye ba. Akwai wani muna karatu tare da shi na wani mushe ce wallahi shi yarinya ta tara shi har inda yake tana lallaba shi wada Allah wani bala'i. Su daman cikin mahi yawancinsu su ma akwai mai ake cewa akwai lalatattu. A baka amana a matsayin uba ka karantar da yarinya. Ni wallahi ina kallon ko soyayya bai kamata ba da malami mushe ko malamin makaranta a same shi yana soyayya da ɗaya daga cikin ɗaliban shi sai larura. Kuma yana bayyana kakka kuskura kawai a yi arme daga maganar kaje ka ce to kuma a yi. Dan in ba haka nan ba wata ɓanna ce ta gaba. Ya za a yi karatu ana soyayya?
Sai
A? Koko, ai duk in kin biya daidai kika biya, ko ba haka nan ba?
ya gyara.
Kuma wanda ba ki so cikin makaranta ko cikin ekwal in zai sha kashi. A? Koko? Kuma in aka ci gaba ba a yi arme ba za a ɓata wata ta zo. Ko, Mala Albani ce sun je wani ƙauye. Da suka je sai ake ce musu dala su ɗan yi ma wani malamin makaranta ne wai. Yana da budura ta hi bakwai
Makaranta.
a makaranta. Duk inda ya ga an kawo ta mai ɗan walke-walke sai ya bar waccan ta yi demode sai ya kama ga wannan. To a haka za a yi karatu. Kaga shi da kanshi wannan ai ba mutumin kirki ba ne ba. Ko To haka wai a makaranta, to uwa uba in ka shigo a cikin ekwaloli ɓanna ko a university ta yi yawa. Akwai yara suna na wanda su alakwal in ma kawai karuwanci suka ba gaba. Shine ya za a yi mushanninsu su yi lalata da su kawai su biya musu bukatunsu, babu ruwansu. To kaga wannan, to yanzu ita wannan kaga tawassuli ta yi da budurcinta da tsaraicinta da ta kare, ba ta yi saɓan Allah ba har wannan lokacin. Ta ce Allah yadda na kare ina roƙonka Allah ka kare mun wannan, ka kare ni daga sharrin wannan mutumin. To yanzu mu al'umman ba su mai da zina komi ba. Ko ka taɓa jin duk gyaran nan da ake an ce to daga yau zina haramun ce, ko daga yau za a musu kaza? A no, haba kai ma an waye, ai ba wani abu ne ba. Ana raba muku preservative kyauta. Babanku aka ce ka zo jami'a an kai ta can, ko an barkawa yanzu? An barkawa yanzu.
Yake mai kawo ta ko ki kawo ta ba.
Kai, ashe an bar ba da taimako ko?
Ta bar kawo.
Kai, Allah ya wannan taimako ko.
Ta bar ma ba da tunda ba mata ne.
Kaji.
Ah. Tunda ta ɓata rai mun ce ta bar ma ba da.
To ka gani a gurguje sai tawassuli na gaba shine wanda shi kuma wani ya yi mishi aiki. Da ya mai aikin zai ba shi sayi uku. Kamar ka ce misali ya yi aikin a ƙauyuka duka ana irin wannan abubuwa, an yi jinga za a ba shi tiya uku. Yanzu sai ya tafi bai amsa ba, sai bayan lokaci ya ce shi, bayan lokaci ya ce shi kuma wanda ya mai gidan ya ce sai ya ɗauki wannan tiya ukun tashi ya rinka jujjuya ta, ya rinka jujjuya ta har sai da ta zama na milikan kuɗi. Aka sayi shanu, aka sayi tumaki, awaki, har da bayi. Wata rana kwatsam sai wannan mutumin ya zo, ko da ya zo sai ya ce ya zo amsar sa'in shi uku, ya zo amsar kuɗin aikin shi. Sai ce kuɗin aiki, sai ce kaga daga nan zuwa can can dukkan naka ne ka kore ka ta. Yace izgili za ka mini, ya ce duki haƙƙi da na ce ka bani, ya ce shine haƙƙin naka. Yace mutumin nan kuma ya kore kaf kayan na ya tayi da su. Ka ji fa? Sai ya ce ya Allah, har in na yi wannan ne dan kai, ya Allah ka hitar da mu daga cikin wannan. Kawai sai dutsen ya hita suka hita. A nan ne na ce za ni magana kan musamman mutanenmu na Nijar da na Nijeriya da ake ta magana kunci kunci, ko ba haka nan ba? Ai akwai mutanen kirki ko? To ai tawassuli mana, ko babu su?
Ko ta aka rawa kallon. Su suka ma yawa.
To a su suka yi yawa. A ni dai to bin yarda ba. A in ma dai akwai na kirkin kaɗan ne, wallahi bin yarda ba a ce su suka yi yawa. A ba da Allah. Akwai su ba a rasawa. To duk yanayin da al'ummar mu suka shiga ciki, a ka kalla yadda wannan al'umma su kaga na farko yayi tawassuli da biyayya ma uwaye ko? Haka nan ko ba haka nan ba ne ba? To matsalar mu yanzu ke da kwai wannan protection da zamfani nan da ke da kwai, sai dai wallahi suna taimakawa kan lalacewar yara ne. In ma akwai inda suke ba da dan mu a mu musulmi kamata in akwai wani protection da za a kama yaran mu to sai a diba mi manzan mu mi qur'anin mu ya zo da shi sai a sa. Amma ba yi wa yaron da ke horon shi ko yaron da ke America a haɗa shi da wanda nan yana nan sai ya je ya kora shanu ko awaki, a ko sai ya je ya yi ma uban shi noma, ko ba haka nan ba ne ba a zo a sa wannan. Yanzu wani ya ce mini akwai ƙauyukan da an samu wasu lokacin da wasu 'yan furje da ke shiga suna wayan ma da yara kai, in mushe ma ya kuskure ma wani abu da baka so kana iya kai ƙaran shi. Deja dama ai an san bugu interdit ne, ko ba haka nan ba ne ba? To mushe ko tsabai da dama yayi mai elef
A karatu.
babu karatu sai abin da ba a rasa ba, ko ba haka ba ne ba? To yanzu kaga al'ummar mu sai su yi tawassuli wanda suke biyayya ma uwayensu tukuru su ce ya Allah ga halin da Niger take ciki, wallahi duk yahi alƙunutan da malaman nan suke.
Kusa a kan kallon akwai wani system da ƙasashen da suke yi. Kamar sun ba ku bashi. Su ce to suna so su sa baki bisa kan education, bisa kan tsaro, bisa kan abubuwa da wani za su.
Mm. A Ko kuma
Ci gaba. Ake ce esclave din yanzu ba an shirin sa ake ba, kamar an ditan sa ake.
Subhanallah.
In suka ba ku bashi sai su ce to kusa da harkar education ko kaza ko kaza.
Baka ji magana da Malam Ilyas ya kwanakin can ba? Wai FIFA ta zubo kuɗi. Wai akwai ma yara mata a ɗaga wai club na yara mata cikin lakwal. Jiha ya ce to mu karatu muka koya yara mu ba balo ba. Dan Allah a yanayin da ake ciki mazan ma ya kamata su koyi balo balle mata. Koko in ka halaba balo daga nan ta kai ya mai riban mi. Ai da akwai musu balo kwanda duka a siyo gatari a ba mazajen kawai. A ce a shiga a yi aiki. To, kaga na biyu sai ya tawassuli da mi? A? Sai ya tawassuli da kin saban Allah. To kaga gwamnati tana da dama ta hana saban Allah da dama. Yanzu akwai wata sabuwar cata da ke yayi, me ake ce mata? Wanda ko 1x menene? 1x bet ko? To yanzu ka zo ka ga yadda matasa suka haɗ lakwal da dama, daman lakwal da dama sun jima da lalacewa, akwai masu kale-kale har da HD jiha. Kai da kake nema ka gama lahiya ka zo ka shiga wannan ragaita. To yanzu wannan wani xbet in matasa da dama har da 'yan mata duk sun shiga cikin wannan, kuma gwamnati ta zira ido. Ko ba haka nan ba ne ba? Malumai sun zira ido, a uwaye sun zira ido. Ta yaya za ku ciwa kuna sa Allah hidda ku daga cikin halin da kuke ciki? Ai ba ku shirya hita ba. Caca ce karara aka yi modernizanta. Da 'yan wannan inda yaran nan wani je da yara kuma su ma suke rasa dala 20 ka ci jikka biyu ko ka ci kaza. To ka gani bisa hanyoyi ƙwarai da gaske duk ga sunan wurin. Zinace-zinacen nan kawai yanzu za ka iya zuwa ka je ka samo takarda amma authorize ka ɗaga gida wanda za ka rinka kiran mutane ana shashanci ciki, ana kiɗe-kiɗe ko ana shan giya ko? To ai ka ga da alƙunutun da malumai za ta yi sai dai za su yi sai dai a ce Allah ya karɓa. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Sai dai a ce Allah ya karɓa. Amma gaskiya guda ce. A?
Ko kuma ta dawo ta ci masu yanzu.
A'udhu billahi da Allah kar ta dawo.
Malam,
Eh mana mu dawo na uku a gulguje. Shi kuma sai ya ce mi ya yi tawassuli da wani da ya mai aiki ya biya shi. Haka ne ko? Ya biya shi yadda ya kamata, ya kiyaye mai duke shi. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To kaga mu mahi yawanci al'umman mu mahi yawanci akwai wanda suna aiki kuma ana zalunta su kuma an zara ido, ko ba haka nan ba ne ba? A annan Muhammad sallam ya ce in mutum ya ma aiki ka biya shi haƙƙin shi tun kahin gumin shi ya hita. Shine ana nuna ma in mutum ya ma aiki to ka biya shi haƙƙin shi wanda kuka yi yarjejeniya da shi. Ba ka riƙe mai haƙƙin shi ba har tsawon lokaci ko lokacin da ka ga dama ka ba shi. Ko ba haka ba? To mu yanzu ya muke? A? To ni a dunkule abin da nake kallo wanda shine mahita ga al'umman mu baki ɗaya, musamman wannan yanayi da ake kalla an shiga tsakanin Nijar da Nijeriya, shine a koma ma Allah, tuba. Sannan bayan wannan da ake yi, duk wani abu da aka san Allah ya haramta to a yi iya ƙoƙari wurin haramta shi. Yanzu misali wannan cacar da muka ba da labari, wani exhibit take ko menene, da irin wannan kale-kale da gidajen shashanci suka yi yawa, gidan shan shisha, gidan shan giya, ko ba haka nan ba, gidajen karuwai suna yawa, da karuwan da suke yawo saman da kaza da kaza, a yi ƙoƙarin taƙaitawa. Sannan abu na biyu shine gwamnati ta yi ƙoƙarin sauke nauyi wanda Allah ya ɗora a kanta na duk wani ɗan ƙasa. Haka ne ko ba haka nan ba? Sannan abu na gaba shine sai a nemi a yi kamar yanzu jiya wata not na ga ta hito ko shekaran jiya, wai an ce ko akan laya ko menene, to kaji wata sabuwa ko? In ya tabbata.
Ya tabbata.
A'a, ni ban sani ba, kai kace ya tabbata. In ya tabbata wai. To ka wai a ce akan laya misali, layan mi, layan banza, layan wuhi.
Shi ya ce ba stop stop ba. A sai da su ba
To yanzu dai duka ba shi ba muke magana. Eh, to yanzu Sai a ce ana neman alfarma ga al'umma, mun san akwai mutanen kirki cikinku, dan Allah duk wanda ke da wani aiki mai kyau ya je ya yi tawassuli da shi, Allah ya kawo ma ƙasar nan lahiya, Allah ya kawo sauƙin al'amarruka. Wallahi zaka ga sati guda yana yawa. Yau ba ga zannuni ba, Annabi Yunus ko wannan da suka shiga cikin kogon da duci ya liƙe kwana nawa suka yi? A ku yi tawassuli da ayyukan da aka yi na ƙwarai. To magana gaskiya mutanen kirki ne sun yi karamci cikinmu, ko ba haka nan ba ne ba? Ko ina in ka bincika sai ka ga malalatan sun yawa. To na kirkin nan, dan Allah muna roƙonku ku yi tawassuli, Allah ya kama al'umma sauƙin wannan yanayin da suke ciki. To matsalar mutanen mu su san Allah ba, ko sauƙin Allah ya kawo musu sai su yi amfani da shi ne wurin saban Allah. Sai ka rasa wace irin rayuwa ake. Ko to kaga haka yana daga cikin tawassuli da addu'a. A wani makaho ya zo ran annan Muhammad sallam ko ya ce roki Allah, Allah ya bashi ganin shi ko annan Muhammad sallam ya roƙa mai Allah, sai annabi ya ce shi kuma ya roƙi Allah makahon, Allah ya amshi addu'ar da manzon Allah ya yi mishi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya amshi wannan addu'a. Kaga wannan hanya ce ta gaba. A mutane su haɗu su yi addu'o'i. In suka yi addu'o'i, sai a yi tawassuli, ya Allah ka amshi addu'o'in da wannan bayin naka suka, ya Allah ka amsa, kai kaza kai kaza. Kaga wannan tawassulin yana nuna in kaga mutunan kirki ya halitta ka je wurin shi ka roke shi yayi ma addu'a, amma ba risi ba zai baka ba, jinga ba za a yi. Ba wani abu za ka zuwa baka ce mala ina sa a mana addu'a kaza, ya ce to kawo jika kaza. Duk wanda yan cuwa-cuwa ne wannan, wasu su kuma bokaye ne. In dai na ce ina son kaza, ka ce to addu'a da zaka mini in kawo kaza, in ba ta yi ba ai dole ka biya ni, tunda jinga muka yi ko? Ha? Kenan kuma gashin zaka ci rawa. Ke to ka ce na ce ina son kaza, ka ce in kawo kaza, kai ni na biya ka nawa, kai naka bai yi ba, ai sai ciro ma ko bukasiyon ko. To ya halitta ka ga mutunan kirki ka ce ya sa ka addu'a. In ya roƙi Allah, in gaban ka yayi, ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ina roƙonka amsa mini addu'ar da wane yayi a kaina. Wannan kuma ya nuna ana yin addu'ar ne mutum na ji ko. Ya Allah ga wani nan, ya Allah ka ma wani kaza, ya Allah ka biya ma wani buƙatar shi, ya Allah wani ya zo da damuwa kaza, Allah kai ne mai yayi damuwa, ya Allah ka yaye ma wani damuwar shi. Mun gane? To bayan wannan sai ya ce to kai kuma daga hannu, to Allah addu'ar da wane yayi a kaina, Allah ka amsa, Allah kai kaza, Allah kai kaza, Allah kai kaza. To shine ƙasa nan da muka karanta jiya, sai Muhammad Nasiruddin Albani ya ce tawassulin wanda yake ingantacce duk mutane sun rabu da shi ko, sai an komo ana cewa ayi tawassuli da bijahi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko, ai gashi kaji yan bid'a suna yi ko, ya Allah dan darajar manzo Allah, ya Allah dan hurhuran manzo Allah, ya Allah, duka wannan wallahi ba daidai ba ne ba. Kaji nau'ikan tawassuli wanda suka inganta. Mun gaya muku manzo Allah ya yi kowa kima, ya yi kowa daraja sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wanda ya isa ya umarni a bi shi ido na liƙe banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne zai ce ayi kawai ayi. Muna fahimta, saboda shi dan saƙon Allah ne. To amma duk da tunda wannan tawassulin bai inganta ba, dan me kai za kai? Sai ka je mutum an ce Allah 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 ka ba mu damuna mai albarka, sai a ce amin dan darajar manzon Allah, ko ba haka da ba ne ba? Ba daidai ba ne ba. Saura minti na da irin shine nan Muhammad Nasiru Albani sai yake cewa wa amma tawassul bi ghairi zalika, amma kaga tawassuli da wasu abubuwa wanda ba wannan ba, kamar mi? Sai yake cewa kalja kama ai tawassuli da daraja annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wal haqq, ko kuma girman wani, wal hurmatu ko alfarma. Sai yake cewa faqad nasa Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala wa ashabuhu ala karahiyatuhu. Ai Imam Abu Hanifa ya ce dukkaninsu wa'annan baki ɗaya haramun ne. Ya ce wa huwa inda al-itlaq litahrim, da nan ya kawo lafazi ne na karahiya, ce to kawai ya ce ai ya ce makruhi ne, sai dai su yake cewa a wurin su mazhaba Hanafiya in kani sun ce kaza makruhi ne suna nihin haramun ne. Muna fahimta ko? Amma in suna so su ce makruhi irin na Malikiya sai su ce mi karhatu tanzih, kamar karhanci ne wanda yake na Na tsaftacewa, ba karhanci ba, na haramun, amma nan na haramun yake nihi. Sai ke cewa to kaga wannan shine an tara aktharun nasu wa fihim kasirun min al mashayikh, ya ce zaka ga diya daga cikin mutane, hada ma da yawa daga cikin malamai, qad a'radu an hadha tawassul mashru' ittifaqan, sun kauda kai daga wannan tawassuli wanda ya inganta. A fala takadu tasma ahadu minhum yatawassul bihi ma'a muhafazati ala tawassul mubtadi' alladhi aqalla ma yuqalu fihi innahu mukhtalafun fi. Yake cewa wala takadu tasma ahadu minhum, haka zaka yi ta jin yawan su suna yin wancan tawassuli na bid'a wanda bai tabbata ba, wanda ya ce alal aqalla abin da zaka cewa a cikin shi shine ka ce mi mas'ala ce wadda take akwai saɓani. A yake cewa wa yadawa muna alaihi ka annahu la yajuz gairu, haka zaka ji sun ma da wama kan wannan tawassulin yadda ma ka san babu wani tawassuli wanda yake ingantacce sai wannan. Kai yanzu ka zo ka ce ma mutanen mu ba a tawassuli da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ce ba a cewa Allah dan darajar manzo Allah, a za su ce ai arne ne kai, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa Allah ya ji kansu Mala Albani, su Dr. Idris, ya ce cika bakinka na banza arne, ce ka zo mutum ya ce wani dan darajar manzo Allah, ya ce cika bakinka na banza arne zindiki, ko ba haka nan ba ne? To kai Allah ka shiryar da mu. Sai mala yake cewa wa inna li Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah risalatun jayyida fi hadha al-mawdu' ismuha at-tawassul wal wasila. Yace Ibn Taymiyyah yana da kaji, ba Hausa Albani ba da kaji an ce Albani kai ribin su suka fara. Yace Ibn Taymiyyah yana da wani littafi mai kyau ƙwarai kan wannan mai suna Qaidatul Jalila fi Tawassul wal Wasila. Mala ya ce fa tutali, da haka kaje ka karanta wannan littafi, yana da kyau. Fa innaha hamatun jiddan, ya ce littafi ne wanda yake da wanda ya mai da muhimmanci ƙwarai kan tattauna wannan mas'ala. Yake cewa la masliha laha, bai da wani makonkancin shi fi mawdi'aha a wannan ɓangaren. Kenan malam yana yaba littafi ne, littafi ne mai kyau. Yace sun risalati, sannan da littafi na mai suna at-tawassulu anwa'uhu wa akamuhu, tawassuli da kuma nau'ikan shi da kuma hukunce hukuncen shi. Muna fahimta ko? Yake ce wa qatabatu maratan, shi kuma an buga shi so biyu ne. Wa hiya hamatun aidan fi mawdi'iha wa usulubuha ko. Yake cewa shi ma littafi ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai gaske ta kan wannan wanda yake magana kan tawassuli da kuma hanyar da ya biye wannan littafi, kenan usulubin wannan littafin. Saboda shi Muhammad Nasiruddin Albani ai malami ne na wannan zamanin ko, to akwai wasu abubuwa sababbi wanda an shigo da su kuma a wannan zamanin, wanda wasu suna kallon ilimi ya sa sun shigo da su. Sai ya ce ma'ar radda ala ba'du shubahatul jadida. A kaji ko? Sai ce saboda shi littafin shi yana yin raddi da wasu sabon shubohi wanda ake shigowa min ba'adi dakatira al-mu'asirin, na wasu doktorori, wasu malamai doktorori na wannan zamanin da suka shigo da su duka. Malai yana raddi, yake cewa hadana Allahu wa iyyahum ajma'in, Allah shirye da mu da su baki ɗaya. Mun gane ko? To a taƙaice dai kun ji irin tawassuli da irin wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Sai watakila insha Allahu ta'ala in Allah ya muna tsawon rayuwa, duk da dai dukkan su kamar risala risala ne haka, ƙananan littattafai ne, mun samu dama ma za mu iya sa su mu yi wannan mu yi wannan, na Ibn Taymiyyah da kuma na shi Muhammad Nasiruddin Albani. Muna fahimta ko? Ba wani tawassuli da ake da Allah da Annabi ko da daraja Annabi, dukkanin su ba daidai ba ne ba. Ana tawassuli da sunayen Allah ko da siffofin shi ko kuma da wasu ayyuka da aka gabatar na alkhairi. Muna fahimta ko? To Allah ya sa mu cika da imani. Alaikum salam wa rahmatullah.
Allah da ga misalan ne bil a cika ce jinin haifar ya abu ya halatta, saboda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da daraja, in kana son ka samu darajar shi ka riƙe shi, ka riƙo da sunna shi gam. Suka ce ai ya muna da dafi ga janibin Annabi.
Su dama yan bid'a ai masharanta ne. Shine karatun da muka yi na usulul sunna ko ne yake cewa duk inda ka ga wani shari to asalin shi bid'a ne. Sun yi kowa shari, kannan Yahuda ne. Yan bid'a, la haula wala quwwata illa billah. Daman su kawai mahauka suke jira. Kawai su ji wani wuri inda za su yi amfani da jahilcin jahilai sai su buga kansu.
Muna fahimta, kamar kadiyar da na Dr. Idris ne, iyaka na abu da yake cewa bai neman taimakon Inyasi, bai ne yake cewa kai har manzo Allah bai neman taimakon shi in ya shiga matsala, shi taimakon Allah kawai yake so. Suka ce ai ya ce ba a neman taimakon manzo Allah, ya ce kalli yadda suka yi ta amfani da jahilai, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa an bid'a masharanta ne, kuma munafiki shi da kanshi zaka ji cikin sallar shi yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kanshi ne haka wannan karata, amma ƙarshe dai Allah bai kumyata su ba. Kaga Allah ya kumyata su. Ina bakon da suka gayyato zo ya ci mutuncin su, ko ba haka nan ba ne ba? Suna nan duk sun saki kunnuwa da idanu, ya zo ya karantar da sunna, su yi mishi raddi, su yi mishi inkari mana inda gaske suke. Ko kun gayyato malami daga wata ƙasa ya zo ya tallata bid'a, kuma Allah ya taɓa bakin shi ya gayi irin abin da Ahlus sunna suke karantarwa. To shi yasa mu ci gaba da karantar da gaskiya, sannan mu yi haƙuri da tsangwama da ƙalubale da maganganu marasa daɗi da za mu shi daga wa'ansu wanda ba su fahimce mu ba, wanda cikin biyu ɗaya ko suna yi ne a cikin rishin sani. Muna fahimta? To wanda ke ƙinka ko ke zaginka a cikin rishin sani bai fahimce ka ba, a sai ka yi mishi uzuri, kai mai adda Allah shiryar da shi. To shi kuma wancan da ya gama yanke shawarar cewa shi kawai hallakar da ita ya zaɓa, sai ka roƙi Allah ya tsare ka daga sharrin shi, kuma ka roƙi Allah subhanahu wataala ya hauda ka akan shi, saboda bai barin ka, zai yi ta bibiya ka ne sai ya ma sharri. Muna fahimta ko? Wallahi yan bid'a masharanta ne, wallahi, musamman malaman su wanda sun gama yanke shawarar su kawai bid'a nan ne shinkafar su take, da haka ba za su taɓa yarda ba su yi sakaci da shinkafar su. To kaga dole duk abin da za a yi, ko malam Jafar daga ya ce Allah na sama, suka ce jinin shi ya halitta. Cewa kawai Allah na sama suka ce jinin shi ya halitta, yayi ma Allah makani. Sai gashi har gidan sarki. To haka ne abin da suka gada kenan. Kawai suna neman ina za su kamawa don su yi amfani da jahilai. Ai ta hayya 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 shikenan. Allah ya tsare mu daga sharrin su da sharrin kawunan mu ba baki ɗaya.
Amma kuma malaman su abin da suka faɗi akan manzo Allah duk ba su.
Aha, ƙwarai da gaske, ai malaman su suna maganganu munana ga annabi ko? Kalli wancan da ya zo ya siffanta wanda shi ke kama da hankakan, ko ba haka nan ba ne ba? Shi wanda ya ce ma annabi hankaka ba shi ke kama da hankaka ba, da wanda ya zo kalli wani tsoho wanda tashi ma da ƙyale ke, wanda ya zo yana maganganun ka annabi Muhammad sallam, wanda su ba su ma maimaituwa. Ko ba haka nan ba? Da mai siffanta annabi sallam da raƙumi, wanda shi ma in ka shi raƙumin ma ya yi shi kyau. Ko ba haka nan ba? To amma kaga su duka daidai ne. Ko? Saboda su suna kallon su ne da gari. Amma yanzu kai da ahali suna ne hito wannan magana, kalli malam Lawal Triumph menene ya ce? Yana kore abubuwa ne da suke manzon Allah kima shi ta wuce wannan abubuwan. Amma masharanta suka zo suka ce ai ya ci mutunci annabi ko? Wai dan ba su jin kunya har gwamna suna ƙara. Ƙarshe ana cikin wannan hayaniyar ne fa. A Allah ya ta'u bakin su, wani ya zo ya ce siffanta annabin da hankaka, wani ya siffanta shi da raƙumi ko? To sai ga gadada. Allah shiryar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu da duk sharrin mahalittu baki ɗaya. Ina ji za mu saurarawa saboda a lokaci sati mai zawa insha Allahu ta'ala, ina kyauta zato sati mai zawa za mu kammala karatun wannan littafi na sifatu salah insha Allah, in dai ba wani iko Allah ba, ina kyauta zaton sati mai zawa za mu kammala wannan bayanin ne wanda ya shahi tawassuli in ya dan tsaida mu. Musamman zaka ga hatta cikin Ahlus sunna akwai wanda suke ruduwa da wasu fatoyi wanda suke babu dalili akan su kan irin wannan abubuwa. Na'am, in akwai tambayan insha Allah ta'ala za a iya aiko wani wuri da aka je an yi kuskure. Saura minti nawa?
Guda.
Minti guda? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.